Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya nishaɗantar da ku, tare da ilmantar da ku masu sauraro. To a wannan lokacin muna ɗauke da ƙayataccen littafi kuma zazzafa mai suna 'Yar Fillo Dijan Ƙauye, wanda Nabilansi Love Antin S&S ta wallafa. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada, wanda zan kasance da ku a halin yanzu. To masu sauraro, a jiya mun kwana ne a inda ake batun zancen auren Ni'ima, inda aka kai kuɗin aure. Nan ma dai an tsaida magana akan cewa nan da sati 2 ɗaurin aure, daidai da na Dijan Ƙauye, rana ɗaya za a ɗaura auren kenan. To a yau kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Nan ma daɗin ya cike maƙudan kuɗaɗe, gida gari guda ya sai wa ango wanda ke unguwar Ladanai, babban gida ne, flat house mai part biyu. Ango ɗan gata kenan, wasu ma itasa suke nema ba su samu ba. Babu wanda ya gaya masa ko da ta waya ne, amma fa jikinsa na bashi akwai abin da ke shirin faruwa da shi. Ya ki kira Abdulhakim ya fi 5 a ranar, amma bai ɗaga kiransa ba kuma bai biyo ba. To ko daga nan ya san ba kalau ba. Gashi a ranar onkul ɗin nasa da ya je gurin nasa ya sanar sa cewa ya shirya a gobe za su je Kano gidansu, za su yi wani muhimmin abu a cikin gidan. Nan ma ya sha jinin jikin nasa again, sai ya shiga tunaninnika barkatai. Babban damuwarsa ma rashin ɗaga wayarsa da Abdulhakim ya yi, ya rasa wa zai kira ya ji news, gashi sun baɗe da Anti Maryam. Ga ta gidan nasa Zannura ma ta yi fushi da shi, duk da ya san shi ya yi mata laifi ya disga ta gaban ƙanwarta. To amma dai a hakan ya kira ta a waya, kuma aka yi sa'a ta ɗaga masa, kamar ma wani abu bai faru tsakaninsu ba. Duk yadda ya so ya ji ko akwai wani abu da ke faruwa a gidan, ba ta yarda ta sanar masa ba, domin an kwaɓe su sosai ita da Mubina, saboda an san za su iya kiransa su tsurkunta masa, duk da Zannurance suke very close da shi. Abu ɗaya ta gaya masa cewa, eh to ni kan ban san ko me ke tafiya ba, ni dai na ji ana ta zancen za a je biki ƙauyen Rogo, amma iya maza ne za su je. Ya daɗa tambayar ta cewa bikin waye haka? Ta taɓa baki ta ce masa, oho wallahi ban sani ba yaya, maybe cikin familin daɗi ne na can za su aurar da 'ya'yansu. Ya ce mata, anya kuwa, ai familin daɗi a Roga duk sun kare, dama fa kakanni ne a can kuma babu su, watakila dai ko a cikin abokansa ne za su yi wata hidimar. Kin san shi da kara cikin abokansa, watakila shi yasa shi ma ya gayyar. Ta ɗaga kaɓaɗa tana murmushi ta ce da shi, ina jin dai hakan ne ma, amma yaya ya kamata ka dawo aje da kai kai ma, tunda ai duk zumunci ne. Ya ce mata, eh zan zo ni ma aje da ni, tunda unkul ya matsa wai dole tare da shi zamu je. Nan suka yi sallama tana masa dariyar mugunta, tabbas banda tana kula da shi na abin da ya mata, da babu abin da zai sa ta ki gaya masa yanda suke, ai babu batun ta iya ɓoye masa wani abin, balle damuwarsa ta ce. To amma ya jawo kansa. A can ɓangaren amarya Dijan Ƙauye kuwa bata san wainar da ake toyawa ba, har ana gobe ɗaurin aure ita dai ta ga iyayenta maza sai shige da fice suke a cikin gidan, suna yin kuskus da Addaji. Ta ga kuma 'yan garin su Addaji da wasu 'yan uwan sun zo gidan wai biki suka zo, har ana ce mata amarya. Nan ta hau tuhumar kanta da wace ce amaryar. To wai shin ma bikin wa ake yi haka da bata da masaniya, abu har cikin gidansu ake yi haka? Da dare ta tisa Addaji a ɗaki ita kaɗai, ta sa ta a gaba da tambaya, Addaji wai bikin wa ake yi a cikin gidan nan da har ban sani ba? Waye a dangi ake bikinsa kuma a cikin gidanmu? Addaji ta kalle ta da tausayi ta ce, Dije aurenki ne mana, kina nufin baki gane ba, ko ba ke kika kawo mijin ba?
Sun ce ke kike son shi. Da sauri Dije ta ja baya tare da dafa ƙirji, idanu a waje, cikin rawar jiki ta faɗin, "Aure na kuma Addaji, ta wa za a yi min aure ban sani ba? Yaushe na kawo mijin? Wallahi ban san wani miji ba, ni kan ban san zancen ba. Dan Allah ki yi min bayanin da zan fahimta, Addaji." Da Addaji ta warware mata magana, ta ce mata Alhaji Mustapha mai gidan gona ne ya zo da kansa gidan ya nemi aurenta ga ɗansa, kuma iyayenta suka amince, kuma an ce kina son yaron, ko Abdul sunansa ko miye ne nan Addajin take gaya mata dai. Dije ta tsaya cak, tunaninta ya dawo, ta hau tunanin wani abu a ranta, ta yi shiru domin tunaninta ba ta yayi. Wato Daɗi ya zo ya nema wa Abdulhakim aurenta kenan, har an bashi amma bata sani ba. To me yasa Abdul ya mata hakan? Me yasa bai zo ya sanar ta ba har suka tafi? Ita ai dama shi take so, wannan ai abin farin cikin ta ne. Ta miƙe a sanyaye ta fita, ta je ɗakinta ta kwanta tana tunanin Abdulhakim ɗin. Murmushi ta hau zabgawa tana farin cikin wannan lamari. Wai gobe iwar haka ta zama mata a wun Abdulhakim. Tabbas dole ta yi godiya ga Allah da ya cika mata burinta, ya bata Abdul a matsayin miji ba tare da ta sha wahala ba wajen bayyana masa tana son sa ɗin da ta ƙudurta. Kwana ta yi tana farin ciki, ta yayi baccin daɗi sosai har da makara wajen yin sallar asuba. Allah Allah ta ringa yi a zo a ɗaura. Ta yi ta kasa kunne duk son ta ji ana ɗaurin aure, amma har hantsi bata ji an zo ɗaurin auren ba. Ta ce Allah ya sa dai ba fasawa suka yi ba. To a can birni kuwa sai da 'yan ɗaurin aure suka fara zuwa aka ɗauro auren Ni'ima, sannan aka rankayo ƙauyen Rogo domin ɗaura aure na biyu na Dijan ƙauye. Ango dai ya dawo gidansu, amma bai samu zuwa kowane ɗaurin auren ba domin rashin lafiyar ƙarya ya kwanta. Da suka zo da onkul, wai duk dan daɗin nasa ya tausaya masa kada ya masa faɗan barin gidan da ya shi kwa daɗi kallonsa kawai ya ba magana bare ya yi masa faɗa. Kalma ɗaya ya gaya masa cewar Allah ya sawaƙe. Abdullahi ya bi ayari zuwa ƙauyen Rogo ɗaurin aure, sai 12 daidai suka isa. Ba a ɓata lokaci ba aka ɗaura aure, aka kawo musu fura ta ji nono da sukari, suka hausha suna yi suna santi, har da masu ƙullawa za su yi guziri da ita domin ba su taɓa jin fura mai daɗi kamar ta ba ko a birni. Kafin su koma, Abdulhakim ya sami keɓewa da amarya a tsoronsu. Ta zo ta sha kwalliya, kanta lulluɓin ruf da mayafi. Kowa ya zata shi ne angon a cikin gidan domin ya sha babban riga ya kyau ainun. Ya rasa da wani lafazi zai mata bayanin komai, sai da ta ɗago idanunta ta kalle shi da wani ƙayataccen murmushi, ta ke ji wani yar a ransa abinda bai taɓa ji ba a tattare da ita sai yau. Ta gaida shi ta ce, "Ango, ina wani?" Jin hakan yasa ya daure ya fara mata bayani kamar haka: "Khadija, ina mai bakin cikin sanar miki cewa ba da ni aka ɗaura miki aure ba. Na san zaki yi tunanin ko ni ne mijin naki, to ba ni bane, dan uwana ne. Daɗi shi yayi sha'awar ya haɗa aurenki da jininsa saboda kyan halinki da ya gani. Don haka ki yi haƙuri Khadija, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri Khadija. Abdallah shine mijinki ba ni ba." Zumbur ta miƙe tsaye ta yaye gyalan, ta jingina da bangojin za ta faɗi, ta nuna shi da yatsa tana kuka, ta kasa ma maganar domin maganar makale mata ta yi a makoshi. Tuno fuskar Abdallah da ta yi yasa ta ji wani jiri tare da ganin wani duhu, a take ta zube a gun. Su ma ta yi na awa 2 ana ta shafa mata ruwa, don mutane suka fito suka ɗauke ta aka kai ta ɗakin Addaji. Shi ko Abdulhakim ruɗewa ya shiga damuwa matuƙa, sai a lokacin ya hau nadamar abin da ya yi mata. "Wayyo Khadija, kada ki mutu ki bar ni, baki yafe min ba. Na yi nadamar wannan haɗin." Sambatu ya ringa yi shi kaɗai domin ji ya yi zuciyarsa na masa wani mugun tausayi fiye da yanda zai tausaya kansa. 'Yan taron ɗaurin aure ba su san abin da ya faru da amarya ba, suka hau shirin komawa saboda daɗi ya tsara cewar sai sati ya zagayo za a dawo ɗaukar amarya. Kafin nan sun gama bikin al'adun su ma na ƙauye da suke yi. Jikin Abdulhakim a sanyaye bisu suka koma birni, ransa ba daɗi. Dije farkawa ta yi ta ganta a jikin Addaji, jikin ta sharkaf da ruwa da alamar shafa mata ruwa aka ko jika ta duk dan ta farfado. Su biyu ne rak a ɗakin, daga ita sai Addajin. Tana farkawa ta hau kuka cikin harshen Fillanci tana faɗin.
Wallahi mi yiɗa mo Addaji, mi wanyi malare yeeso maako. Wallahi bana son sa Addaji, na tsane shi, bana ƙaunar in buɗe ido in gan shi. Addaji ta hau bugun bayanta a hankali tana faɗin, "Waɗu munyal DJ, Allah suɓine ko lati kairu. Ki yi haƙuri DJ, ki yi haƙuri, kada ki bijire, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairinki." DJ ta hau kuka tana share ƙwalla. Addaji ta ce, "Kada ki nuna wa jama'a cewar ba mu isa da ke ba, tunda kuma an riga da an ɗaura aure, haƙuri zaki, ki zama mai biyayya don ki ga da kyau a rayuwa. Ki yi shiru, kin ji DJ na? Ki zama mai bin iyaye da miji, kin ji?" Maganganun Addaji sun shige ta, nan ta yi lakwas a jikinta tana faman matsa ƙwalla tana fidda numfarfashi. Addaji ta ci gaba da bata haƙuri cikin harshen Fillanci. "Jeɗo acca bojji, ɗo an jarabu ma abbo, ki yi shiru ki daina kuka, jarabawar ki kenan." Dije cikin sanyin murya ta ce, "To Addaji, wannan du'a Allah waɗo hanjum on kairu mi. Addaji, ki yi min addu'a Allah ya sa hakan ya zamar min alkhairi a rayuwa. Allah ya sa DJ na, Allah hokku mu sa'a DJ." Ita kanta Addaji sai da ta yi mata kuka a bayan idanta don ta ba ta tausayi matuƙa gaya da ta nuna haƙurinta a lokaci guda. Tunani ya yi wa DJ yawa, yaya za ta yi da san da take yi wa Abdulhakim? Ba za ta iya cire shi a rai ba. Ta wani ɓangaren kuma ai burinta ya cika na zuwa birni. To amma wani irin rayuwa za ta yi a birni da wanda ba ta so? Ta yaya ba ta son sa za ta iya zaman aure da shi? Cikin kwana guda da yin ɗaurin auren DJ ta rame ta fita hayyacinta, don ma tana da garan jiki, dama ba ta yi wa jikin siraran Fulanin rigar ba. Addaji ta ringa matsa mata akan sai ta ci abinci a dole, ga 'yan taron biki ba su watse ba, domin sai an yi sati ana biki ana shaɗi da yin bikin marɗan na Fulanin ƙauye wanda 'yan mata ke haɗawa a dandali da daddare. Bikin marɗan biki ne na shan damammen gero da faffe ya sha nono da sukari. Ƙwarya-ƙwarya ake haɗowa daga gidan amare a kawo 'yan mata su sha, su da samarinsu. Ana hira ana nishaɗi, mai kiɗa na yin kiɗansa a fili, wasu na liƙi. To ita DJ dama ba wani ƙawaye take da su wararru ba, ƙawayen kara dai sun zo mata, 'yan unguwa da sa'o'inta, 'yan unguwa an cika an yi bidi'a sosai ta al'ada a garin. Ba laifi ta saki jikinta a cikin 'yan biki wanda ba kowa ne ma ya fuskanci tana da damuwa ba. Akwai 'yar gidan kawunta sa'ar ta ce, wato Indo, ita ce ma ta san abin da ke wakana a tare da ita, inda suka keɓe takan taushe ta da bata baki ta ce mata, "Ai ke ki gode wa Allah ma da zaki yi rayuwar aure a birni, don wasu hakan suke nema ma, kuma mijinki ɗan gayu ga kuɗi, don Allah ki cire damuwa a ranki, ki yi ta addu'a akan Allah ya saka miki son shi a ranki, kin ji DJ? Allah ya sa hakan ne mafi alkhairinki." DJ ba ta ce mata komi sai dai ta ce mata hmm. Ita kaɗai ta san me take ji a ranta, me kuma take hange a gaba, don ko ta yi addu'a Allah ya sa mata son shi a ranta, to shi kuma fa ya za ta yi da tsanar da ya mata? Ita kam har abada zuciyarta Abdulhakim take ƙauna, kuma ba za ta daina ba. Abinda ma ya sa ta ji hankalinta ya ɗan kwanta, tuno kalaman Abdul ɗin da ta yi na yanda ya bata haƙuri da kuma nuna mata cewar a kullum a can zai kasance tare da ita in ta je, zai kuma taimaka mata, ba zai bari Abdullan ya cuce ta ba. To wannan kalami in ta tuno takan ji sanyi a ranta. Daga can ɓangaren ango Abdallah kuwa bai tashi sani ba sai dare ya ji abokansa ta ko'ina suna masa waya, ana masa Allah ya sanya alkhairi, wasu ma har da nuna fushinsa akan bai gaya musu ba zai yi auren. Mamaki ya mamaye shi, farko ya ringa musu musu da dariya don ya zaci ko zolaya ce, to in ban da tsokanarsa suka shirya yi, ya ma za a yi a ce ya yi aure a rana guda ya kuma auri mata har biyu, kuma ɗaya a ƙauye ɗaya a birni, duk shi kaɗai? Bai gaskata su ba sai da onkul ɗinsa ya tashi tafiya ya kira shi ɗaki a gaban mahaifinsa ya masa faɗan gudun da ya a baya ya bar gidan ba tare da izinin iyayensa ba, duk akan auren Kiristan da ba su aminta da shi ba. Sannan kuma ya ƙara da ce masa ya bar maganar auren da ya ƙirƙiro na Kiristan da yake nufin yi, domin a yanzu shi ɗin mai aure ne, domin an ɗaura masa aure har da mata biyu. Abdullah ya zabura ya rikice ya ce da onkul, "Aure kuma onkul? Ni? A'a, ba dai ni ba, wallahi ban san maganar ba." Onkul ɗin ya ce da shi, "Abdallah, ka nutsu ka zauna in yi maka bayanin yadda aka yi aka ɗaura maka aure da 'yan mata biyu a yau. Wato Abdallah, kai mai hankali ne, amma kana so ka zama wawa. Manufa ka girma amma ga kanan ne kamar yaro. Saboda wauta iyayenka na duniya amma kana neman ka ɓata da su, ba ka son ka zama mai yi musu biyayya. Yanzu abin da ka yi na nuna musu fushi ga mahaifinka daidai ne?" Da Ga gaya maka gaskiya akan yarinya sai ka guje su. Wannan abu ya ƙona wa mahaifinka rai da baka nuna ka bi maganarsa ba, kuma yayarka ta kawo maka magana ka sa kafa ka shuras. Sannan an ce akwai yarinya da a can ƙauyen Roga kake wulakantawa akan tana nuna maka so, to su ne dadinka ya ɗaura maka aure da su, da ita waccan Khadijan ta ƙauyen da kuma Ni'ima ƙanwar mijin yayar taka. Don haka ina so ka zama jarumi, ka zama mai haƙuri da bin iyaye, kada ka nuna jin haushi ko fushinka, kada ka ce zaka bijire ka kunyata su, tunda an riga da an ɗaura maka aure da su. Wasu zafafan hawaye ya ji sun sako masa a kuncinsa. Dama ashe haka aka shiryi masa. Lalle yau an nuna masa rashin ƙauna, kuma sai ya nuna shi Abdallan ne. Ya kalli mahaifinsa yana kuka kamar wani yaro ƙarami ya ce, "Daddy, amma wannan matakin da hukuncin naka sun yi min tsauri da yawa. Wallahi duka yaran ba na son su a raina, kuma ba zan iya zama da su a matsayin matana ba. Ka yi wa Allah Daddy ka sa in warware wannan auren akan nasu. Wallahi in dai akan yarinyar can da na kawo maka zancenta ne, to ni kam na haƙura, ka bani kowace a cikin 'yan uwa, amma ban da waɗannan." Daddy ya haɗa rai tamkar bai taɓa yin murmushi ba ko dariya, ya ce da Abdallah, "Kuma ni da su nake son ka zauna, ka kuma ba su babban matsayi a cikin gidanka. In kuma ka nuna min ban isa ba, in sallama ka. Don haka ka zaɓa, ko ni ko ra'ayinka." Abdallah ya shiru yana jan ajiyar zuciya, ransa na masa ƙuna. Ankul ya dafa shi ya ce masa, "Abdallah, ka zama namiji gwarzo jarumi mana, ka ɗauki wannan tamkar ƙaddara ka kenan, ka yi godiya da Allah da taka jarabawar ma ta zo cikin sauƙi, tunda kai da kanka zaka iya daidaita lamarinka wajen karɓar taka jarabawar a hannunka. Manufata ka riƙe matanka ba tare da nuna wa Ubangijinka cewar ba ka son zaɓinsa ba, domin zaɓin Allah ne, su kuma zaɓin mahaifinka ne. Don haka kada ka ƙi amincewa, kada ka samu saɓani akan wannan kai da mahaifinka, kaji?" Cikin sanyin jiki ya hau gyaɗa kansa da alamar ya ɗauki maganar tasa. Daddy ya dubi Uncle da zafin rai da ɗaga murya ya ce, "Ka san Allah Alhaji, in har bai bi wannan maganar da na shirya masa ba, bai kuma karɓi zaɓar da na masa ba, to wallahi ya sani ba ni ba shi, kuma ba ƴan uwana ba shi, haka ma dangin mahaifiyarsa, kada ya sa ran zuwan su gunsa, dan zan hana su karɓarsa, kuma tsinuwa ce za ta biyo bayan ka." Ya nuna Abdallan ya ce, "Zance na ba gudu babu ja da baya." Wani abu ne ya tsaya a zuciyarsa, lallai Daddy ya ɗauka da zafi, ba da shi za a yi hakan ba. Cikin kwantar da murya ya ce da Daddyn, "Allah ya huci zuciyarka Daddy, na amince zan zauna da su a matsayin matana." Uncle ya ce, "To ka ji Alhaji, sai ka sa masa albarka tunda ya amince da abin da ka yi masa." Daddy ya saki rai ya ce, "To na ji, Allah ya maka albarka, tashi ka je." Ya tashi a sanye ya fita, kai tsaye ɗakin su ya nufa, ya tarar da Abdulhakim ya fito daga wanka yana zura jallabiya. Da ɓacin rai ya tunkare shi ya nuna shi da hannu. "Kai tsohon munafiki, ashe aure na kuka je shine baka gaya min ba, kuke ta ɓoye min, kake ta kumbiya kumbiya, to wallahi na san ma akwai haɗin bakinka a ciki." Abdulhakim ya ce da shi, "Ko ma me zaka ce ka ce, naji, amma ka sani cewar kai ka ja komai, tunda da a ce kana da ɗaukar shawara ta da hakan ba za ta faru da kai ba. Yanzu da aka yi hakan wa gari ya waya, to ka sani duk abin da ya faru da kai ka tuhumi kanka." Abdullah ya kufula ya ce da shi, "Au haka zaka ce ko?" Abdulhakim ya zuciya shi ma ya ce, "Na faɗa ɗin, me zaka yi?" Abdullah ya buga masa tsaki ya fita yana zagin sa. Sai da ya fita shi kuma ya zauna a gefen gado ya dafa kansa domin yana jin tausayin abokinsa kuma ɗan uwan nasa sosai, baya so ya nuna masa ne. A daidai lokacin da abin duniya yawa Abdullah yawa, duniyar ta masa zafi ne, ita kuma amarya Ni'ima abin duniya ya mata daɗi, domin Allah ya cika mata burinta, ya bata wanda ta daɗe tana ƙauna. Bata taɓa zaton wannan rana za ta zo mata kwana kusa ba. Lalle an gama mata komai da aka jajirce aka ga an ɗaura mata aure da Abdallah. Abu ɗaya ne ya tsaye mata a rai, ba wai jin Abdallah baya son ta ba ko baya ɗokin aurenta, a'a, jin cewar tana da kishiya, ashe su biyu ne amaren na Abdallah. Tabbas in ta tuno kyanta da matsayinta na ita ɗin dangin arziki ce, sai ta ji ɓacin rai, wai a ce ita ce mai kishiya 'yar ƙauye. Abin da take yawan tunane shine, shin ita ma 'yar ƙauyen baya son ta ne, ko ko ita yake so ba ita Ni'iman ba? Wannan kenan.
Tamfatsetsen gida Daddy ya baiwa Abdallan mai part biyu, sannan kowanne an zuba furnitures masu tsada da kayan kicin a ciki. Kowane part ya haɗu iya haɗuwa, babu bambancin kaya da aka yi. Sai daga gidan su Ni'ima ne suka ƙara yi wa amaryar tasu wasu ƙarin decorations ɗin, suka kuma ƙara zuba kayan kicin ɗin a cikin wanda Daddy ya yi odar su ya zuba wa Ni'ima. Ga parking space da zai ci motoci uku zuwa huɗu a gidan, sai ɗakin mai gadi a kusa da gate. Hatta Ni'iman akwai tata motar a ajiye a farfajiyar gidan. Motoci biyu Daddy ya ba da aka tafi ɗauko amarya Dije a ƙauyen Rogo, wacce suke a shirye suna jiran motocin domin suna da masaniyar a ranar za a zo a ɗaukar amarya. Iyayenta, ƙannan uwa da 'yan uwan uba da 'yan unguwa sun yi kara wajen son zuwa kai amarya birni ko don su ga kwakwaf a can. 'Yan rakiyar amarya sun sha kallo, sun sha mamakin kyan gidan Daddy da kyan tsari tamkar aljannar duniya da yake can suka fara kai amaryar, domin sai da aka kawo Ni'ima gidan kana aka haɗa su aka yi musu faɗa da nasiha don su zauna lafiya. Daddy ya musu nasiha mai tsima jiki tamkar yadda uba kan wa 'ya'yansa dai. Dije ta sha mamakin jin cewar wai ashe da ita da kishiya za ta zauna. Lalle da ta san da hakan ba za ta taɓa yarda ta zo zaman aure birni ba, saboda ta san matsatsalin zama da kishiya da yadda ake faɗin kishiyoyin birni suke illata kishiyoyinsu. Ita kuwa ba ta da gata sai na Allah, uwa za ta kai kokenta kenan in wata baraka ta same ta. Wata zuciyar tata ta ce da ita mahaifinsa mana ai mutumin kirki ne kuma yana son ki. Kowacin su kanta a ƙasa yake, sun lulluɓe kai da mayafi sai zabga kamshi suke, amma turaren Ni'ima shine yafi ɗaukar hankalin mutane domin ba za ka bambance kamshinsa ba. Ita kuwa DJ da ka ji za ka tabbatar ƙarami ne. Abdulhakim yana daga can ɗakin su ya ji tashin motoci ya zumbur, ya miƙe daga gadon da yake kai ya buɗe labulen windon nasu ya hango gwanin motoci sun yi biyar da aka ɗauki amaran za a fita da su zuwa gidansu. Sai kawai ya ji hawaye ya zubo a kuncinsa, ya sa hannu ya goge yana tambayar kansa dalilin kukansa da damuwar da ya yi akan wannan aure na Dije da Abdallah. Me yasa ya damu da yawa ne? Yana tausayin Dije kuma yana jin wani abu a kanta. Murmushinta yana masa gizo, yana hango ta a kayan saƙinta ta ci ado. Ya kwanta rub da ciki akan gado ya rungume filo a ƙirjinsa. Ya hau faɗin, Khadija ki yafe min halin da na saka ki, ni ne silar zamowarki matar wanda kika fi tsana a duniya, ni ne na zama musabbabin kasancewarki cikin damuwa, amma na yi alkawarin ba za ki wulaƙanta ba Khadija. Tunda aka ɗaura auren Khadija da Abdallah ya ji abin yana damunsa, abin ya tsaya masa gashi yana yawan tunaninta. Shi ku ango Abdallah a daidai lokacin da aka shigar masa da amaransa cikin gidan nashi, to shi a daidai lokacin yana can gidan abokinsa Anwar, su huɗu suna ta shan shisha da sigari. Tabbas ya ji garau a ranar, domin sigari kwali guda ya sha sai da ya tabbatar damuwarsa ta ragu. Kana ya bar falon ya koma cikin ɗaki kan doguwar kujera ya fara bacci da tunanin bebinsa Lowest. Ya kwanta ya ta mafarkin suna tare da bebin nasa suna gudanar da daddaɗar soyayyarsu. Wayarsa ta yi ta ƙara bai ji ba, bacci ya yi daɗi. Abdulhakim ne yake ta kiransa a lokacin 9:30 na dare, so yake ya zo ya masa rakiya zuwa gidansa. Shigowar Anwar ɗakin ne ya farga da wayar Abdullah da take ƙara, ya ɗaka masa duka ya ce abokina ta shiga kira daga gida. Ya farka a gigice ya karɓa ya duba, da ya ga kiran Abdulhakim ne sai ya ja tsaki, ya so kin ɗagawa amma kuma sai ya fasa, ya ɗaga yana masa tsawa, ya aka ne malam, me na kira na a wannan lokacin? Abdulhakim ya murmusa ya ce ka yi haƙuri ranka ya daɗe, kana ina haka? Abdullah ya sha ya ce masa me ya damuwarka da inda nake? Abdulhakim ya ce ka yi haƙuri abokina, so nake mu haɗu yanzu. Tsaki Abdullah ya ja ya ce to me za ka yi min in mun haɗin? Kai ba na son duk wata takura a yanzu, ka bar ni da abin da ke damuna. Abdulhakim ya ce masa na ji, ka yi haƙuri ka zo mu haɗu yanzu, urgently please. Abdullah ya ce wai me za ka yi min ne? Ka bari sai gobe mana, don kwana zan yi a inda nake. Amma dai ka san kai ango ne ko? Ka san dai yanzu haka amaranka suna gidanka, kuma in har baka je gare su ba to Ubangiji sai ya tuhume ka, don haka a duk inda kake ka taho in raka ka mu je gidan. Abdallah ya ji wani abu ya tsaye masa a ransa, wato ma yau ne za a kai masa su, shine ba a gaya masa ba. Tabbas yanda ake masa nan a kansu, hakan ne yasa ya kudurta a ransa zai rama yanda aka wulaƙanta shi, shi ma dukkansu sai sun ɗanɗani ɗacin da ya ɗanɗana a ransa. A hankali ya baiwa Abdulhakim amsa, to ka jira ni ga nan zuwa.
Tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda yake zuwar muku ta cikin ƙayatacciyar tashar mu mai farin jini kuma lamba ɗaya mai suna Hausa Top TV, inda kuma muke kawo muku ƙayataccen littafin nan mai suna 'Yar Filladijan Ƙauye, wanda Nabilan Love Antin SNS ta wallafa. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske, sai ku ajiye takaitaccen saƙo wato comment ta cikin wannan shafin.